Ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan arewacin Najeriya, wato Arewa Consultative Forum, ta ce duk wani ɗan takarar shugabancin ƙasa a zaɓen shekarar 2027 da za ta mara wa baya sai ya tabbatar da cika alƙawarkan da muradan al'ummar arewacin Najeriya.
Muna kasa warwas, an yi watsi da mu, mun shekara 8 muna wayo wayo a ƙarƙashin Buhari. Aka gama, wani ya karɓa irin shi, har yanzu sai muna ganin kamar bata sake zani ba.
Ai sun taɓa zama da wannan shugaban ƙasar, aka tambaye shi menene makomar Arewa a cikin gwamnatinsa da wani me da me zai yi al'umma Arewa, ice ba shi da wani plan da ishirya domin aiwatarwa al'ummar Arewa don su samu ingantacciyar rayuwa kamar yadda mutanen yankinsa suka samu.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta sabunta kira domin a yi gyara a kundin tsarin mulkin ƙasar nan don ɓullo da wasu sauye-sauye a tsarin zaɓen ƙasar nan, gabar da majalisar dokokin ƙasar ke ƙoƙarin kafa wata hukuma mai zaman kanta da za ta kula da harkokin jam'iyyun ƙasar. Amma abin tambayar a nan, shin wannan lamari zai yiwu?
Shine a samo wata hukuma wanda za ta gudanar da registration na political parties, za su yi kuma maganan funding na political parties din.
Masana harkokin tsaro a Najeriya sun ba da shawarar hanyoyin da ya kamata a bi domin daƙile matsalar tsaro da ke ci gaba da addabar yankin arewacin Najeriya.
Ba lalle ba ne wa'annan al'umman su san cewar wa'anda suka ki ajiye wannan ne suka kai musu hari. To kaga nan wurin sai kuma sabuwar gaba ta bayyana, sai ya zama to kila wa'ancan wanda suka ajiye makaman ko kuma suka yadda a yi sulhu da su, an koma ana faɗa da su.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan arewacin Najeriya ACF ta bayyana babu wani ɗan takarar shugabancin ƙasa da za su goyi bayansa sai sun zauna da shi kuma sun tattauna amincewa da cika muradan talakan arewacin Najeriya. Shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar, Alhaji Bashir Dalhatu, ne ya bayyana hakan a ranar Laraba a yayin taron ƙungiyar da ta gudanar a jihar Kaduna, kuma an kira taron ne domin tattauna muhimman abubuwan da suka shafi yankin da ma ƙasa baki ɗaya. Waɗanda suka halarci taron sun haɗar da tsoffin gwamnoni guda huɗu da suka haɗar da Sanata Malam Ibrahim Shekarau daga jihar Kano, sai Ramalan Yaro na jihar Kaduna, da kuma Simon Bako Lalong na jihar Filato da Ahmad Makarfi na jihar Kaduna. Haka kuma akwai tsohon ministan yaɗa labarai Alhaji Lai Muhammad da mai magana da yawun rundunar soji Brigadier Janar Sani Kuka Sheka mai ritaya. Sai kuma tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir David Lawal da kuma tsohon mashawarcin shugaban ƙasa kan harkokin siyasa a ofishin mataimakin shugaban ƙasa Dr. Hakim Baba Ahmad da dai makamantansu. ACF ta ce arewacin Najeriya a yau na fama da matsaloli masu yawa da suka hana yankin ci gaba ta kowace hanya, duk da cewa arewa na da ɗimbin abubuwan da take buƙata wadda aka gaza samarwa al'umma ta sauƙi, musamman kama daga ɓangaren tsaro da talauci da kuma rashin ilimi da ke addabar arewacin Najeriya. ACF ta ƙara da cewar arewa na da jihohi 19 daga cikin 36, har ma da birnin tarayya Abuja, kuma al'ummar arewacin Najeriya na da rinjaye a majalisar dattawa da majalisar wakilai har ma da majalisar tattalin arzikin ƙasa, wanda kusan kaso 75 na faɗin Najeriya duka al'ummar arewacin Najeriya ne suka baibaye. Dr. Hakim Baba Ahmad, guda daga cikin waɗanda suka halarci wancan taro kuma kusa a ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan arewacin Najeriya, ya yi ƙarin haske dangane da waccan zama.
To na je taron da inda aka yi shi shugaban ƙungiyar haɗaka ta Arewa ya yi wannan magana. Kuma magana ce wanda ta mai ƙarfi, mai zurfi, kuma wanda ta nuna tunani da juyayi akan halin da Arewa take ciki. Babu wani laifi a cikin wannan abu, ya kama dai sai dai mu yaba mashi.
Mu yaba ma kuma ita ƙungiyar Arewa kam dama ba wai haka nan mukan faje mu jefa ma mutum ƙuri'a ba, mukan tace, mukan duba. To amma ba mu taɓa samun lokacin da wannan tace wanda dubawa da yin hankali akan irin wanda za mu zaɓa ba bai taɓa zama muhimmi ba kaman yanzu. Muna ƙasa warwas, an yi watsi da mu, mun shekara 8 muna wayo wayo a ƙarƙashin Buhari. Aka gama, wani ya karɓa irin shi, har yanzu sai muna ganin kaman bata sake zani ba. Arewa an maida mu kawai jihan da wanda sai zaɓe ya zo a tuna da mu, a zo a ce mana mu yi layi, mu jefa ma wane, mu jefa ma wane. To gaskiya wannan lokacin ya kamata ya wuce. Na ɗaya dai kaga yanzu sauran kusan shekara 2 kafin a zaɓe, amma yanda kake ake ta yin wannan abu sai ka ɗauka cewa sauran wata 2 ne. An manta da a yi ma jama'a aiki. Mu dai a Arewa a yi mana aikin da za a dawo mana da shi a ce to kun ga abin da muka cikin shekara 4 nan. Ba irin wannan yaudaran ba da za a yi ta hayaniya ga zaɓen 2027. Daga nan zuwa 2027 akwai fa shekara 2 saura. Suna nufin ba za su yi mana aiki ba, su gyara mana tsaro, su gyara mana tattalin arziki, su nemi ma 'ya'yanmu aiki da sana'a. An manta kenan yanzu wani shekara 2 an share ta, sai dai a tace mana waye ga inda ake siyasa can, ga inda ake siyasa. Wannan yaudara ne na 'yan siyasa dukkan su. Kuma Arewa ta yi banza da wayannan mutanen, su yi ta haɗa haɗan su, su yi ta haɗa haɗan su, masu cire riga da safe da su da wannan jam'iyyar su koma wancan jam'iyyar, su je su yi ta yi. Amma mu duk wanda yake so ya mulki Arewa, ko shugaban ƙasa ko gwamna ko ɗan majalisa ko da ina ne, daga yanzu mu ce zo zo ka zauna ka nuna mana abin da za ka yi. Na ɗaya ma dai ka ma san abin da ya kake neman mulki, ko dan dai kawai ka je ka yi sharholiyanka ne. Sai mun tace ba mun gaji da waɗanda suka zauna kawai shi kenan sai su ta gara mu, wannan ya karɓa ya ba wannan, kuma duk irinsu ɗaya, ba za ka ga wani bambanci ba. Mun gaji.
Dr. Hakim Baba Ahmad kenan, tsohon mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin siyasa a ofishin mataimakin shugaban ƙasa. Sai dai waɗancan kalamai na ƙungiyar ACF ɗin da ta ce tana nan kan bakanta sai wanda ya tabbatar da ya shirya sauke nauyin al'ummar arewacin Najeriya za su mara wa baya. Ta sanya dattawa irin su Malam Muhammad Maka na Malam Mayau ya ce sun gamsu da wannan matsaya da ƙungiyar dattawan ta ɗauka.
Ai mafi yawancin shugabancin wannan ƙungiya da take ansa sunan Arewa suna zuwa ne kaɗai da bukatunsu da na 'ya'yansu da jikokinsu kaɗai, amma ba sa zuwa wasu shugabanni da buƙatar al'ummar arewacin Najeriya.
Amma wasu na ganin cewar saboda shugabanci baya arewacin Najeriya da shi yasa suka fara fito da irin waɗannan kalamai. Baka gani wani abu ne na kawo rarrabuwar kai tsakanin al'umma?
Ba shi ba ne, ba don komai ba, saboda ai sun taɓa zama da wannan shugaban ƙasar, aka tambaye shi menene makomar Arewa a cikin gwamnatinsa da wani me da me zai yi al'umma Arewa, ice ba shi da wani plan da ishirya domin aiwatarwa al'ummar Arewa don su samu ingantacciyar rayuwa kamar yadda mutanen yankinsa suka samu.
To amma idan ka faɗa ka, wasu suna ganin cewar su kansu shugabannin ƙungiyar dattawan Arewa nan an gansu a cikin gwamnati dumu-dumu, musamman shi Hakim Baba Ahmad da yake ganin sai daga baya da ya ga ba a damawa da shi ya fice daga cikin gwamnati ya dawo ita wannan ƙungiya. Kana gani wani irin kallo talaka zai yi wa irin waɗannan abubuwa da suke faruwa?
Nevertheless, as far as cewar yanzu ne kansa ya bugu da bango, ka san komai ina faruwa ne. Duk abin da kaga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya wanzar da shi, yana wanzar da shi ne, Mala Aliyu, a bisa sababi. Da yawa daga cikin waɗanda suka taɓa riƙe wasu madafan mulki a cikin gwamnati sun fita daga cikin wannan tsarin gwamnatin, amma ba sa iya cewa komai domin su wato ainihin marawa talaka baya. Amma yau gashi shi wannan bawan Allah daga fitarsa an wayi gari ya zo ɗin ya fara faɗar aibu na wannan gwamnati wannan ya taɓa mata hidima a baya.
Malam Muhammadu Maka na Malam Mayau kenan, guda cikin dattawan siyasa a wannan ƙasa. Cikin abin da yankin arewacin Najeriya ke fama da shi akwai matsalar tsaro da 'yan kwanakin nan ke sake samun gurbin zama, da sai an sake tashi tsaye don tabbatar da an magance duk wata matsala da ka iya zama barazana ga tsarin gudanar da yankin arewacin Najeriya. Misali dai, gwamnatin ta zo da matakin afuwa ga 'yan ta'adda da ake ganin sun ajiye makamansu, wanda hakan wasu ke kallon mataki ne da zai sake samun koma baya ta ɓangaren tsaro.
Malam Hassan Sardauna mai sharhi ne kan harkokin tsaro ya bayyana iya fahimtarsa da hanyoyin da ya kamata a bi don sake tabbatar da samar da tsaro mai inganci a arewacin Najeriya.
Lallai hakika akwai lokacin da zai zamanto kila wa'ancan da ba su ajiye ba za su je su cutar da wasu mutanen da suka yadda cewar sun samu labarin ko kuma sun ga wasu sun fito sun ce sun ajiye, to sai gashi an cutar da su. Ba lalle ba ne wa'annan al'umman su san cewar wa'anda suka ki ajiye wannan ne suka kai musu hari. To kaga nan wurin sai kuma sabuwar gaba ta bayyana, sai ya zamanto kila wa'ancan wanda suka ajiye makaman ko kuma suka yadda a yi sulhu da su, an koma ana faɗa da su. To idan ana son a yi nasara akan wannan, dole ne gwamnati da su waɗanda suke cewa ana za su ajiye waɗannan makaman a zauna a yi sulhu na gaskiya. Sulhu na gaskiya kuma ya zamanto idan za a yi sulhun a ajiye makamai, in kuma za a ajiye makaman a san in akwai ɓangare ko dabar da bata ajiye ba, so su dabar su wani ne da wani ne da wani, mu kuma za mu nuna muku inda suke kuma za mu taimaka. Idan aka yi haka sai su jagoranci jami'an tsaro kuma a je waɗannan ma'ana dabobin waɗannan wanda ba su ajiye ko suka yadda suka mika wuya ba, sai ka ga an kai musu hari ko kuma an kama su in ma an yi sa'a ko kashe su. Amma idan ko ba haka za a yi ba, da zimmar kawai wasu za su ajiye su yadda a yi sulhu amma ba za su ajiye makamai saboda tsoron wa'ancan mutanen kar su kai musu hari domin sukan addabe su bayan sun mika wuya, to sai ya zamanto wa'ancan din sun kai ma wa'anda dama ake ta kai musu harin, kuma ba za a iya bambance su ne ko su nan da suka yi sulhu ne suka kai. To kaga irin ma'ana rigima ta zama sabuwa ɗanya. Wannan shine gaskiyar magana. Sai gwamnati ta yi abin da ya kamata, su kuma waɗanda suke sulhun nan suke so su ajiye makaman nan su ajiye makaman, su yadda sun ajiye makaman, ko da waɗancan ba za su ajiye ba sai su koma a koda na wucin gadi ne. A akwai mutanen da sun fi shekara 10 ba a garuruwan su suke zaune ba, su ma sai su koma na wucin gadi su ce to mun yadda za a zauna nan gefe da mu, kuma jami'an tsaro su yi amfani da su abin da muke cewa intelligent report da bayanan sirri, su yi amfani da su wurin ganin sun haƙansu ya cimma ruwa. Wannan shine bayani.
Ana ganin kisan wasu kwamandoji kamar da ayyana irin da ita jami'an tsaron ke ganin cewa suna auna shi akan nasara da kuma kila matsin lamba da ake samu daga wajen aikin da suke, shi yasa ma wasu ke tilasta musu aje makaman da kuma kila samun saukin da wasu ke yi. A naka ɓangaren a iya cewa wato wannan miƙa wuya din da kuma sulhun da ake nema da kuma kashe wannan yana tasiri ga sauran wato mambobin ƙungiyar su 'yan ta'adda.
Wannan gaskiya ne. Babu wanda ka sani, misali idan sani na da kai yau ka gani, jibi kana gani na, ran nan sai aka ce maka bana nan, wancan wanda yake kusa da ni da ka sani sai ka ji an ce shi ma an kashe shi. Ya za a yi a ce kai ba za ka ji tsoro ba? Ya wannan ba zai yi tasiri a cikin zukatan waɗanda ake suke waɗannan ayyukan ba? Domin ya sun san abin da a ce a wai wallahi tallahi ba zai bar doma ba. Lalle wancan waɗanda aka kashe su ma kisan nan zai kai gare su. To mafi akasari shi yasa mutane suke tsorata ko waɗannan 'yan daban suke miƙa wayoyinsu kansu ga jami'an tsaro ko ga gwamnati, wanda babu laifi, dama abin da ake buƙata kenan yin nasara a kansu.
Malam Hassan Sardauna kenan mai sharhi kan harkokin tsaro a Najeriya. Sai dai samar da gwamnati mai adalci na daga cikin abin da ya zama wajibi a tsarin demokuraɗiyya, wanda wasu ke ganin matuƙar ba a samar da shugabanci na gari ba, ba yadda za a yi a samu ci gaba mai ɗorewa. Yawaitar sauya sheƙa da 'yan siyasa suke yi da kuma gaza sanin inda siyasar ta sanya a gaba, majalisar dokokin ƙasar nan ta himmatu wajen samar da hukuma mai zaman kanta da za ta kula da harkokin jam'iyyun siyasar ƙasar nan, da suke ganin hanya ce mai sauƙi da za a samar da.
Assalamu alaikum ɗaukacin jama'a. Muna murnar haɗuwa da ku a wannan babbar cibiya tamu wacce take haɗawa da kuma sarrafa magunguna bisa koyarwa addinin Musulunci mai suna Murjan.
Binciken da cibiyar mu ta Murjan ta yi ya gano mana cewa da yawan matsalolin da ke damun al'umma, wanda ya haɗa da ciwon mara, yawan mantuwa, ciwon kai, bugun zuciya, zafin jiki da na tafin hannu da tafin kafa. Duk hakan ya faru ne daga illolin da istimna yake haifarwa. Ga masu aure yana haifar musu rashin gamsarwa da kuma saurin inzali, wanda hakan yakan janyo rashin jituwa a tsakanin ma'aurata.
Duba da wannan dalili ne isa cibiyar mu ta Murjan muka yi amfani da hikima da baiwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu. Na haɗa sahihan magunguna wanda wannan maganin zai fitar da dukkanin illolin da ya haifar a jikin ɗan adam, wanda zai magance maka dukkanin illaruran da istimna'i yake jawo maka.
Har wa yau duk a cikin cibiyar mu ta Murjan muna ba da maganin saukan jini. Masu lalurar sun kira mu, mun ba su magani kuma sun samu sauƙi cikin izinin Ubangiji.
Muna sake tunasar da al'umma, musamman waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jarrabe su da larura. Allah ya sanar da mu sanin ilimin itatuwa ta hanyar da za a yi amfani da su a sha warke da izinin Allah. Cibiyar Murjan shakundum ce wajen bayar da maganin cutar HIV, wanda wannan magani yake kashe ƙwayoyin cutar da zarar an yi amfani da magungunan. Sannan muna ba da maganin ciwon sanyi, sikila, hawan jini da kuma hanta. Idan Allah Ubangiji ya yassare mana, in Allah ya so za a sha a warke.
Muna ba da taimakon maganin typhoid, malaria, rikicin al'ada na mata, infection da ma dukkan wani matsala da ke damun ku. Insha Allah za mu yi duba akan damuwar ku mu ɗaura ku akan magani. Ga wanda suke so su ziyarce mu, muna nan cikin garin Kano, Tukuntawa, Junction ɗin gidan maza, Kadimi Plaza, saman Beni, shago mai namba 10, ma'ana 10B.
Suke ganin hanya ce mai sauƙi da za a samar da siyasa mai inganci da adawa da kowane ɓangare za a dama da shi. Honorable Ishaya David ɗan majalisar wakilai ne, cikin wata tattaunawa da ya da sashen Hausa na BBC ya yi ƙarin haske dangane da wannan yunkuri na tabbatar da waccan hukuma.
Bill da muke ƙoƙari ake kai a majalisa saboda a samu wata masaya domin a rage ma INEC ayyukan da take yi. Amma abin da ake ciki yanzu bisa ga wannan bill ɗin shine a samo wata body, wani independent hukuma wanda za ta gudanar da registration na political parties, wato jam'iyya da muke da su daban-daban a kasan nan. Za su yi kuma maganan funding na political parties ɗin da muke da su. Za su yi regulation, wato kamar dokoki wanda ya cancanta political party su yi a lokacin da ya kamata.
Amma me yasa kuke ganin aiki ya yi ma ita hukumar zaɓe yawa?
Saboda in ka zo na ka duba, registration wani aiki ne na musamman.
To amma ai hukumar zaɓe tana da isasshen lokaci, ba a kullum ba ne za a ce take yin zaɓe. Amma gashi kuna cewa aiki ya mata yawa.
Ya kamata shi rajistarin jama'a a cikin siyasa bai kamata ya zama da wani lokaci daban ba. Abu ne wanda ya kamata a gudanar da shi a kowane lokaci, because yau kana wannan jam'iyya, gobe in ka canja zuwa jam'iyya na, ya kamata a samu wata hukuma da za ta iya capture naka cewa ka dawo wannan jam'iyya. Idan ka ce mata ta yi wannan, in lokacin zaɓe ta yi, me za ta yi da wayancan mutanen?
Don haka yanzu kun bijiro da wannan ne a yayin da kuke ganin ana sauya sheƙa, ƙila wani zai ce saboda ɗan ya daɗaɗa ma ita gwamnati mai mulki.
Yawwa, saboda a samu zaman lafiya, a samu gudanar da zaɓe, a samu gudanar da mulki. Kafin ka bar wannan jam'iyya zuwa wancan jam'iyya, za ka zama kana da registration abin nan, kati na membership na wannan party.
Honorable Ishaya David kenan, ɗan majalisar tarayya daga jihar Plateau. Don nan kuma mu shiga wasu al'amuran siyasar da a yanzu canjin sheka a siyasar Najeriya ya zama ruwan dare gama duniya. Wanda ta kai ga wasu matasan jam'iyyar PDP a jihar Kano ke ganin masu ƙoƙarin ficewa daga jam'iyyar ba sa tare da su, musamman Dr. Yunusa Adamu Dangwani da ake raɗe raɗin na dab da ficewa daga jam'iyyar PDP, inda Comrade Nura Muhammad Dakata ke cewar shi kaɗai zai fita ba da sauran magoya bayan jam'iyyar PDP ba.
A madadin shugaban ƙungiya ta registration da dukkanin 'ya'yan ƙungiya na 44 Local Government, da girma Galadima Dambatta, wanda ya kirkiri wannan ƙungiya ta registration tun da ga shigan mu jam'iyyar PDP, kusan yau ana magana shekara 3 da wata 4. So mun tashi da wani labari da 'ya'yan ƙungiya suke bugowa daga ko ina a faɗin jihar Kano 44 Local Government, suna maganar suna samun takardu cewa za a fita daga jam'iyyar PDP. Wannan ba gaskiya bane ba, yasa muke baranta kanmu da wannan takarda da take yawo. Mu 'ya'yan ƙungiyar registration da jagororin wannan ƙungiya da kuma Iyayen wannan ƙungiya da suke cikin wannan ƙungiya, kowa da kowa muna nan a cikin jam'iyyar PDP. Abin bai zo mana da mamaki ba in mun ji wasu daga jihar Kano suna cikin jam'iyyar PDP a baya kenan, yanzu sun ce za su fita daga cikin jam'iyyar PDP. Ba mutanen da za a tsaya a kalle su ba ne ba. Tun farko sun riga sun amfana da jam'iyyar APC, sun samu mukami. Irin mukamin da aka ba dan takarar jam'iyyar APC shi aka ba su. Saboda haka mu ba ma tare da wannan tsarin. Mai girma Dr. Adamu Yunusa Dangwani shi kadai ya fita daga jam'iyyar PDP. Mu muna nan a cikin jam'iyyar mu ta PDP, babu gudu ba ja da baya. Amma yan ƙungiyar registration muna nan a cikin jam'iyyar PDP tare da mu da jagororin, musamman wanda ya mana takarar mataimakin gwamna a cikin jam'iyyar PDP, Kan Yusuf Bello Danbatta, irin su Zonar Roman Leader Zainab Audu Bako, irin su Alhaji Muntari Janguza.
To kana ganin kamar fitar tasu za ta iya zama muku barazana a kakar zaɓen 2027 ko ya?
Ai siyasa ake yi, kuma har yanzu ba mu ga wani abu da zai tsorata mu ba. Wannan sanarwa ne da muke yi wa al'ummar jihar Kano, domin PDP na al'ummar jihar Kano ne, sun amfana da jam'iyyar PDP. Isa muka zo a gurguje mu sanarwa da al'umma san cewa waccan sanarwa da suke jita-jita ne. Mu muna nan a cikin jam'iyyar PDP, babu gudu ba da baya, muna nan zama daram dam an ɗaura kwaɗo tanki.
Comrade Nura Muhammad Dakata kenan, ɗan siyasa daga jam'iyyar PDP jihar Kano. Haka wannan batu yake a jihar Katsina, inda matasan siyasar jam'iyyar PDP suka canja sheka zuwa jam'iyyar haɗakan nan ta SDP da suke ganin ita ce hanya mafi sauƙi da za su tabbatar da gudanar da siyasa wanda za ta taɓa talakan da ake mulka. Inda Abba Dogon Mabo ya bayyana dalilansu na ficewa daga jam'iyyar PDP zuwa SDP.
Kabiru Ɗanlagadi shi ne za a ɗauki wai shugabancin jam'iyya a bashi, waye zai nema, wane ne ya sani? To PDP ƙarshenta ya riga ya zo a Zango Local Government, da yardar bi izinin SDP zami. Kuma ina so wannan saƙon ya riski Yakubu Lado Ɗan Marke. In dai a haka ka ce za ka yi siyasa Yakubu, muna mai tabbatar ma cewa a kullum kana shan ƙasa. Kuma dama siyasar da kake yi Yakubu, a koda yaushe mu kanmu mun riga mun sani. Tun muna cikin jam'iyyar PDP, wannan magana ce ta gaskiya, duk wani wanda yake zuwa a bahi ballot paper ya dangwala ƙuri'a ya san wane ne ya san Yakubu ba al'ummar jihar Katsina ba ne ba a gaban shi. Biyan buƙatar kanshi ne a gaban shi. Menene ya riga ya kawo haka? Biyan buƙatar kanshi ne a gaban shi. Dr. Mustapha Inuwa ya fito ya faɗi, kai ɗan a ci kasuwa ne. Kasuwar buƙatar ka ce kake zuwa ka haɗa kai da wata gwamnati ka zo ka yi wa sarere su zo su ci zaɓe. Haka ake a kodayaushe. Ka zo ka yi kane kane, ka kori mutane daga jam'iyya, ka zo ka yi shugabanci tun daga jiha har ya zuwa loka gama loka gama, duk mutanen ka ne. Wanda tsarin shugabanci na jam'iyyar PDP ba haka yake ba, bayan da ka riga ka sanya ba ne ba. Da can ai ba a PDP kake ba, kana can kana wannan jam'iyyar ta kai a Kasalado, ba na son ma faɗi sunanta. Ka dawo ka tsallako ya wace ya wace, yanzu an bar ma PDP, har yau kuma nema kake ka tsallaka ka tafi wani guri, nema kuke ku tsallaka ku tafi wani guri. To siyasar ku babu inda za ta kai. Kuma mutanen da ka riga ka naɗa akan shugabanci, na tabbata ko mitin kake a Katsina, mutanen nan ba za su iya zuwa wurinka ba, ba za su iya zuwa wurinka ba, ba su da abin da za su je wurinka. Mutanen namu wanda aka raina su wani rabu awali in cilli, su ɗan Fulani, su uban munau, su Ado ɗan Madaka da dai sauransu, duka wa'annan mutanen su ne da kuɗinsu da dukiyarsu suke tattara mutane su zo su ci a zo a yi abu kaza. Su kansu riga sun sani.
Matashi Abba Dogon Mabo kenan, sabon ango cikin jam'iyyar SDP mai alamar farin doki. Wannan sauya sheka ba iya jam'iyyar PDP jihar Katsina kaɗai ya shafa ba, a nan jihar Kano ma dai ana raɗe raɗin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na shirin ficewa daga jam'iyyar NNPP Kwankwasiya zuwa jam'iyyar APC, wanda Honorable Muhammad Jamu Yusuf, mai bawa gwamnan jihar Kano shawara akan harkar cikin gida da ƙasashen waje, ya ce injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ɗaya ne tamkar da dubu a cikin siyasar Najeriya. Don haka idan ya ce zai shiga jam'iyyar APC, to gurnani ne kawai zai yi domin ya tsorata magauta.
Shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso mutum ne wanda muke wa kirari da mutum ɗaya tamkar da dubu. Su ne mutumin da su tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da su Bola Tinubu da sauransu suka yi takakkiya zuwa Kano, suka yi zawarcinsa a lokacin ana son a kafa ita wannan jam'iyyar. Shi ya karɓi tutar jam'iyyar APC a cikin Kano, kuma shi ya assasa ta, ya kafa ta. Daga baya gwamnatin Muhammadu Buhari da kuma gwamnati ta Abdullahi Umar Ganduje a Kano su ne suka yi duk iya abin da za su yi domin su ga cewa sun kuntata masa, ya ga cewa hijira ta kama ya yi ta. Kuma akan wannan dalili shine ma aka bar ita wannan jam'iyya ta APC a lokacin nan, aka shiga jam'iyyar PDP. Bayan an shiga kuma ita ma jam'iyyar PDP, aka zo magana ta makami na waye zai zama shugaban jam'iyyar Arewa maso Yamma, wato Northwest, wanda Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ni ya tsaida na in shugabanci wannan jam'iyyar. Lokacin da wasu tsirarin mutane, wasu daga gabacin Kano da kuma arewacin Kanan gaba ɗaya, ba su yadda shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya tsaida wanda yake so ya tsaida ba, ya ce to ko dai a yi ni a shugabancin jam'iyyar PDP ko kuma ya bar PDP, kuma ya koma jam'iyya ta NNPP. Kuma muna gani yadda Allah cikin ikonsa ya tabbatar masa da soyayyar mutanen Kano, kuma ya karɓi Kano ɗin kuma da jam'iyyar ita ta NNPP ɗin da sauransu. Ai shi duk inda Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya je, ai shi alheri ne. A yau idan Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ce zai karkata ya tafi ya haɗe tare da opposition, opposition su ne za su kafa gwamnati. Idan kuma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso har ya hango wani abu na alheri a tare da gwamnatin Bola Tinubu, ya ga cewa abu ne wanda yana ganin a nan gaba zai iya zama maslaha ya taimaki al'ummar jihar Kano, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana da yancin ya tafi can. Saboda haka duk masu tada jijiyan wuya, su asuwa kare da gudun layya, su tsaya su jira ranar da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi niyya, gurnani kawai zai yi na inda za a tabbata. Daga nan za ku gane yadda siyasar Najeriya za ta zama.
Honorable Muhammad Jamu Yusuf kenan, mai baiwa gwamna shawara kan harkokin cikin gida da ƙasashen waje. Daga yankin karamar hukumar Nasarawa kuwa mun karɓi bakuncin Hajiya Aisha Idris Danjuma, mataimakiyar daraktan shirye-shirye na ƙungiyar 247 Progressive, da ke yaba wa irin ayyukan ci gaban matasa da Alhaji Yusuf Muktar Madaki ke yi, da ta ce ba shakka ya cancanci yabo.
Magana ce akan Alhaji Yusuf Muktar Madaki, wanda yake karamar hukumar Nasarawa, mazaɓar Giginyu, ƙarƙashin jagorancin Sanata Malam Ibrahim Shekarau. Shine wanda yake founder na 247 Progressives. Shi tsarin shi da kuma yadda yake tafiyar da al'amuran shi, yana tausayin talakawa kuma yana so ya ga ya inganta rayuwar matasa ta ɓangare daban-daban na koyar kasuwanci, aikin hannu. A yanzu haka ƙungiyar mu ta koyar da matasa jaka, takalmi, computer training. An yaye ɗalibai ma guda 20 wanda suka koyi ɗinki. To a magana da nake maka yanzu, muna shirye-shiryen yaye ɗalibai sama da 100 ɓangaren wayannan koyon sana'o'in da na gaya maka, jaka, takalmi, banda computer training akwai wanda suke extra lesson. So shi burinsa ya ga kowa ya dogara da kansa, ba sai an jira an baka ba.
Duk waɗannan abubuwan da yake yi, wani zai ce ko yana yi ne saboda yana da wata buƙata a siyasance.
Gaskiya ba za mu iya cewa ga abin da yake nema a siyasance ba. Mutum ne dama shi wanda yake taimako tun fil azal. Shi yana PDP ne, mu muna tafiyar da al'amuranmu dai ta ɓangaren office, ana duk abin da ya dace na empowerment. So ko da za ta mana amfani, maybe za ta mana amfani a gaba a siyasance din. Yana biyawa matasa JAMB na karatu. Kaga na ce maka akwai extra lesson, dukkansu akwai inda za su yi JAMB ne yanzu haka a JAMB da wadda za su yi SSCE. So yanzu in dai kayi, za a bi diddigi, za a ga iya ƙoƙarin ka. Idan kayi, za a sama maka admission. Duk yana gani dai shi dai burinsa matashi kar ya tashi da ɗabi'un da ba shi ba, ya taso dai ya zama mutum wanda ya dogara da kansa, yana da sana'an yi kuma ya yi karatu.
Hajiya Aisha Idris Danjuma kenan, mataimakiyar daraktan shirye-shirye na ƙungiyar 247 Progressive da ke nan Kano, wanda kuma da kalamanta za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa muta lafiya.